الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mun ce Allama Tabataba'i ya tafi zuwa ga cewa abin da ake nufi da ibada shine mamlukiya. Muna bayanin wannan ayan ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta mawa, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Muka ce wannan shine yanki na biyu na Suratul Hamd. Muka ce malamai na lugha da na tafsir sun faɗi ma'anoni daban-daban dangane da ita wannan kalma ta ibada. Wasu ka ce ma'anarta khudu', kankan da kai. Wasu ka ce ma'anarta zilla, kaskanci. Wasu ka ce ma'anarta ta'a, biyayya. Wasu ka ce ma'anarta shukur, godiya. Sai muka ce amma Allama Tabataba'i da shi da wasu jumla na malaman tafsir sun tafi akan cewa a'a, ba ɗaya daga cikin wayannan ma'anonin ba ne ibada ke nufi. Bauta abin da take nufi shine mallaka. Kuma abin da kamar yadda Allama Tabataba'i ke cewa, abin da Jawhari ya tafiya zuwa gare shi a cikin Siha na cewa asalin bauta shine kankan da kai, fa huwa min babil akhdhi bi lazimil ma'na. Wannan ya shiga ne ta ɓangaren riko da abin da ma'anar take nufi. Wato lazim ɗin mallaka shine me? Shine kankan da kai. Domin matakan ba wani bawan wani ne, wato da ma'anar cewa ya mallake shi, dole ya kankan da kai zuwa gare shi sai yadda ya sarrafa shi. Saboda ko da an fassara bauta da ma'anar kankan da kai, ana fassara ta da ma'anar kankan da kai ne da wace manufa? Da manufa cewa kankan da kai na daga cikin lawazim da sharuɗa na bauta wadda take ita ce mallaka. Wa illa, in ba haka ba, in ji Allama Tabataba'i, fal khudu'u muta'addin bil lam wal ibadatu muta'addiyatun bi nafsiha. In ba haka ba, khudu'i yana yin ta'addi ne da lam, yana ƙetare ana wannan ta'addi ba nan nufin barna ba, ba a nan bahaushe ba. Wannan istilahi ne na malaman lugha. Zan bayana abin da yake so ya ce. Ya ce sun bambanta a ma'anoni da kuma a yanda ake amfani da su tsakanin khudu' da ibada. Zaka ce in kana so ka ce, zaka ce khada'a li fulan, ya kankan da kai ga wani. Saboda haka sai da ka sa lam har abin nan, kalma ce wanda take tana ta'addi da me? Da lam dole. Amma ita ko kalmar ibada tana yin ta'addi ne da kanta. Zaka ce abadallaha ko abada fulanan. Kaga nan baka ce abada li fulan ba, abadan ba haka ba ne ba. Amma lokacin khudu ne kace khada'a li fulan, amma bauta ba kace abada fulanan kai tsaye. Kenan ashe daban-daban ne abubuwan da suke nufi, in ji Allama Tabataba'i. Me yake nufi? Wa bil jumla, a taƙaice idan muna so mu bayani a dunkule, fa ka annal ibadata hiya nasbul abdi nafsahu fi maqamil mamlukiyyati li rabbih. A dunkule kaman kana so ne ka ce kaman yadda abin yake shine cewa bauta ita ce bawa ya kafa kanshi a matsayin mallaka ga ubangijin shi. Ko ba lura ba, bawa ba mujarradin khudu'i ba, saboda za mu ga akwai ba mutlaqil khudu' ne yake haram ba, haka ba mutlaqil ta'a ce take muharrama ba, ba mutlaqin kankan da kai ne yake haram ba, kamar yadda za mu gani daga ayoyin Alqur'ani. Sannan ba mutlaqin biyayya ne yake haram ba, ba haka ba ne. Saboda haka ba khudu'i ne kawai bauta ba, ba lura ba. Wayanda suka tafi zuwa ga cewa bauta ma'anarta khudu'i ko zilla ba su fahimci haƙiƙanin ma'anar abin da ake cewa bauta din ba. Shi yasa wasu suka ƙara wasu haruffa a bayan khudu'i din domin su iya hikaito ko su iya karɓo haƙiƙanin ma'anar bauta, kamar yadda za mu gani insha Allah na wurin. Yana cewa abin da ake nufi da bauta shine bawa ya nasabta kanshi Ya kafa kanshi, ya ajiye kanshi a matsayin me? A matsayin mallaka ga ubangijin shi. Walidhalika kanat al-ibadatu munafiyatan lil istikbar wa ghayra munafiyatin lil ishtirak. Domin haka ne a Alkur'ani, in muka dubi ayoyin Alkur'ani, ji Allah maka Tabataba'i, za mu ga cewa bauta tana kore girman kai, amma ba ta kore tarayya. Za mu yi bayanin abin da yake nufi, zai kawo ayoyi shi ma ya bayanin abin da yake nufi. Wato da bauta da girman kai ba sa haɗuwa. Bayan da za a zama mutum a lokaci guda bawa, a lokaci guda mai mustakbir ko mutakabbir, ba zai yiwu ba. Saboda haka bauta na kore girman kai, amma ba ta kore tarayya. Me yake nufi? Fa min al-jaizi an yashtarika azyadu min al-wahid fi milki raqabatin. Domin zai iya yiwa ya zama fiye da mutum ɗaya ko fiye da abu ɗaya, fiye da mutum ɗaya su iya yin tarayya akan mallakan bawa, aw fi ibadati abdin, ko kuma a wurin bautan bawa. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ka ce ma kuma Ubangijinku ya ce ku kiraye ni, zan bauta, zan amsa muku. Hakika waɗannan waɗanda suke yin girman kai daga barin bauta ma, wato daga barin kirana da ya ma addu'a, za su shiga cikin jahannama suna kaskantattu, saboda sun girman kai, saboda haka sai a kaskantar da su. Ɗaya kenan, so ta zafar. Sannan wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wato faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan, kafin nan qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Muna so mu waqfa akan wannan aya sosai insha Allah. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Cewa ka ce ni dan adam ne kawai, bashar ne kawai, mutum ne kawai irin ku, amma akwai inda na bambanta, akwai inda ban zama mithlukum ba. Shine ana yin man wahayi akan cewa Ubangijinku abin bautanku abin bauta ɗaya ne kawai. Saboda haka duk wanda yake fata ko kwaɗayin haɗuwa da ubangijin shi, to ya aiki na ƙwarai na gari, sannan kada ya haɗa kowa a cikin bautar shi wannan Ubangiji nan. Wannan shine abin da ya shafe mu a yanzu, kafin mu zo mu bayani ita ayan sosai. Suratul Kahf ayat 110. Fa'adda al-ishraka mumkinan walidhalika naha anhu. Anan ayan za ga Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa shirka za ta iya yiwuwa, shi yasa ya hana. Saboda me? Saboda ba a hana abu sai abin da zai yiwu. Yace la yushrik, ko ba lura ba, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kada ya hada kowa da bautan Ubangiji shi. Allah yana son bauta ce khalisa, shi kadai. Wannan daga cikin ma'anar iyaka na abin da za mu bayani shi insha Allah. Walidhalika naha anhu, domin haka ne Allah subhanahu wataala hana shirka, domin zai yiwu. Wan nahyu la yumkinu illa an mumkinin maqdur. Domin hani baya yiwuwa sai a abin da yake na iya yiwuwa akwai kaiko a kan shi. Dan lagawu ne a hana ka abin da yake dama baka da kudura a kan shi, kuma Allah baya lagawu. Saboda haka zai yiwu a yi shirka, shi yasa Allah subhanahu wataala ya hana. Bi khilafil istikbar, sabanin girman kai. Allah bai ce kada ku girma, wannan kwata kwata ba zai yiwu ya zama da girman kai da bauta su haɗu ba, amma da bauta da shirka suna haɗuwa. Zai iya yiwuwa ya zama mutum yana bauta ma Allah, a lokaci guda yana bauta ma wani, ko a zahiri da batini kamar yadda zai bayani, ko kuma a zahiri banda batini ko aks. Zai yi da bauta da shirka su haɗu, amma da bauta da girman kai wannan ba sa iya haɗuwa. Saboda haka ba Allah subhanahu wa ta'ala bai ce kada ku girman kai ba. Bi khilaf al-istikbar an al-ibadati fa innahu la yujami'uha. Girman kai baya haɗuwa tare da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda yake da girman kai, Allah ba zai yi wai zama yana bauta ba Allah ba, zai shiga cikin jahannama ne kaskantacce. Muka ce kenan ashe abin da ake nufi da ibada a nan wurin shine mamlukiya, kamar yadda Allah Tabatabai yake cewa. Amma bari mu jingina bahasin mamlukiya tukunna da ibada, mu yi magana akan wahda din Allah subhanahu wata'ala, saboda ita ayan abin da take cewa shine me? Iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta mawa.
Ba tare da wani ba. Kuma ayan nan da muka kawo cewa la yushrik bi ibadati rabbih ahadan ɗin nan da aka ta faru. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ana man wahayi akan cewa abin bautan ku, ma'bud ɗinku, abin bauta ɗaya ne. Mun yi ta bayani kafin yau, kafin nan, akan cewa lokacin da mutum yake cewa Allah subhanahu wata'ala guda ɗaya ne, me yake nufi? Yana nufin Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne da ma'anan adadi wanda ake kirgawa, da ma'anan cewa wato kenan zai yiwu ya zama akwai na biyu, ko da an samu na biyu a yanzu fi'lan ko ba a samu na biyu ba. Domin kun san zai iya yiwuwa, kamar yadda malamai suke ba da misali, zai iya yiwuwa ya zama mutum ya ga wani agogo, saboda yadda aka tsatsafa agogon aka kera shi, saboda darajar agogon yana iya cewa wannan agogon ba shi da na biyu. Zai yi ko ba zai yi ba? Zai ce la thaniya laha sa'a nake so in ce da hawa da larabci da mace ce. Zai iya cewa wannan agogon bai da na biyu, amma wannan bai kore cewa wata rana ya zama an samu na biyun shi ba. A yanzu ne ya bashi da na biyu, ko ba lura ba? Bilal, lokacin da kake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya ne bashi da na biyu, kana nufin irin wannan agogon ne wanda yake bai da na biyu, da ma'anan zai yiwu wata rana a samu mashi na biyu? Tambaya. Saboda haka wace wahda kake nufi a lokacin da kake Allahu wahid? Kana nufin alwahda al-adadiyya ne ko alwahda al-haqqa al-haqiqiyya? Saboda ita kanta haƙiƙa ma'anoni daban-daban take da ita. Muna so mu samu haƙiƙan da take haƙƙa ta gaske, wadda take bata da bambanci da zatin Allah subhanahu wa ta'ala din. Wato ɗayan shine Allah azza wa jalla din, ko ba zai karɓi na biyu ba, ba wai cewa a yanzu ba na biyu tare da shi ba, cewa ɗayan takashi ba ta karɓar na biyu. Ko matakan ba mu iya karkare muka dakkake ma'anar ɗaya ba a cikin tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala, to ba za mu iya ci gaba ba matsaloli na tauhidi da bincike akan Allah azza wa jalla din, kamar yadda malamai suke faɗi cewa wannan shine miftah na dukkan abwab na tauhidi. Wani lokaci za ka iya samun mabuɗi guda ɗaya yana iya buɗe ƙofa ɗaya ne. Wani lokaci kana iya samun master key yana iya buɗe dukkan ƙofofi. Mabuɗi ɗaya ne amma zai iya buɗe ba dukkan ƙofofi. Akwai miftah na gane Allah subhanahu wa ta'ala, na sanin Allah azza wa jal, shine tauhidi, sanin cewa Allah ɗaya ne. To sanin cewa Allah ɗaya ne, me ake nufi? An gane abin da nake nufi? Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ba da misali, saboda kusanto da ma'ana, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani yana cewa huwa allazi anzala alaykal kitab, shine wannan wanda ya saukar da littafi a kanka, sai ce minhu ayatun muhkamatun hunna ummahatul kitab. Haka ya ce? Kuma maza hunna ummul kitab. Me yasa ya kamata ya zama ummahatul kitab? Shine wannan wanda ya saukar da littafi akan ka, huwa allazi anzala alaykal kitab, shine wannan wanda ya saukar da littafi akan ka. Minhu madha? Daga cikin littafin akwai me? Minhu ayatun, ba aya ba, minhu ayatun muhkamatun. Daga cikin littafin da ya saukar maka din akwai me? Ayoyi muhkamai bayananu. Honna su ne, haka Allah ta'ala ce, su ne me? Uwayen littafi. Ya ce Allah ta'ala ko uwan littafi? Su ne asalin littafi ko su ne asalin littafi? Me yasa suka zama asalin littafi ba su zama asalin littafi ba? Tambaya. Me yasa ya ce hunna ummul kitab, bai ce hunna ummahatul kitab ba, sai ce wa ukharu mutashabihat? Sannan kuma akwai wasu ayoyin daban su ma masu yawa wanda suka kama da juna. Abinda malaman tafsir wasu daga cikin suka faɗi, wanda suka san tafsir, ar-rasikhuna fil ilm, abin da suka ce, wato waɗanda suke sun yi zurfi sun kafu a cikin ilimi, Cewa suka yi abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hunna ummul kitab, bai ce hunna ummahatul kitab ba, shine saboda duk da yake ƙofofi da yawa ne na zuwa ga waɗannan muhkamat din, amma akwai ƙofa ɗaya mai buɗe su duka. Asali ɗaya ne wanda in ka san shi za ka iya sanin duka muhkamat ɗin, wanda ya wajaba a irja'in mutashabihat ya zuwa gare su a tabbaka kansu in ana so a gane ma'anonin mutashabihat. To haka mas'alolin tauhidi akwai mabudi guda ɗaya, ba lura ba, wanda yake na buɗe dukkan ƙofofi ga baki ɗayansu, shine gane ma'anar ɗayantaka. Ina gaya muku wannan, duk waɗanda suka tafiya zuwa ga kamanta Allah subhanahu wa ta'ala da bashi jiki, da bashi bigire, da bashi iyaka, wanda wato almujassima da almushabbiha, da wayanda suka ba Allah bigire, da wayanda suka ba Allah iyaka, gabaki ɗaya sun yi haka ne saboda rashin fahimtar ma'anar wahid dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa me ake nufi da cewa Allah ɗaya ne? Wannan shine miftahul mafatih, wannan shine albunya at-tahtiyya wanda a kan shi ake gina albunya al-fawqiyya ta ma'ariful ilahiyya gaba gida. Wato wannan shine substructure, asasi, dandamali wanda ake gina superstructure din ma'arifa din Allah azza wa jalla.
Allahumma salli.
Cewa menene Allah ɗaya? Me ake nufi da Allah ɗaya ne? Me ake nufi da Allah guda ɗaya ne? Kana nufin Allah guda ɗaya ne da ma'anar adadi ko ba lura ba? A'a. Imam Ali alaihi salam wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koya mashi ƙofa ɗaya, allamani habibi rasulullah baban min al-ilmi yanfatihu minhu madha alfu bab.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koya mashi ƙofa ɗaya ta ilimi. Daga cikin ƙofa ɗayan ƙofofi 1000 suna buɗewa. Wasu riwayoyin sun ce daga cikin kowace ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofi 1000, ƙofofi 1000 suna buɗewa, miliyan kenan. A nan Imam Ali alaihi salam, Imam Ali alaihi salam gabanin nan tukunna sai Kamal Haidari a cikin littafin shi wanda ya sanya masa suna At-Tauhid, juz'i na farko a cikin shi, lokacin da yazo yana so ya magana akan wahada, me ake nufi da wahda ta Allah subhanahu wataala, me ake nufi da ɗayantuwan Allah, yana cewa asasul ma'rifat tauhidiyya. Kun ga asasi na sani na ma'arifa na tauhidi, na sanin cewa na ma'anar cewa Allah ɗaya, me ake nufi da Allah ɗaya ne? Yana cewa inna miftahal wuluji ila alamin tauhid al-fasih, mabudin da ake yin amfani da shi a buɗe a shiga ƙofar tauhidi mai yalwa, wal aslu alladhi taqumu alayhi ma'arifuhu, da kuma asalin da akan shi ne dukkan ma'arif ɗin da tauhidi, ma'arif ɗin tauhidi suka ginu akai, wal muntalaq lidhalika kullihi, da kuma mashiga da mafara da ta yadda ake farawa a tashi da a shiga dukkan ƙofar tauhidi ga baki ɗaya, huwa wahdatu, shine wato kenan ɗayantaka ɗin Allah azza wa jalla, kasancewa Allah qul huwallahu ahad. In ka ce qul, in ka ce Allahu ahad, me kake nufi da Allah ɗaya ne? Wa tahdidul muradi min tauhidihi, da kuma iyakance manufa da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya ne. Kamar Allah ta'ala ai ya faɗi a wurare da yawa cikin Alƙur'ani, yana cewa ma min ilahin illa ilahun wahid, yana cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, babu wani ilah wato ma'bud. Ba muna ta iyaka na'budu ba, a nan muke har yanzu cewa wa ma min ilahin ay wa ma min ma'budin illa ilahun wahid, kuma babu wani abin bauta sai abin bauta guda ɗaya. Sannan a wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa huwal wahidul qahhar, kuma shine guda ɗayan nan mai rinjaye mai galaba.
Sannan wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma min ilahin illa Allahu al-wahidul qahhar. Kuma babu wani abin bauta sai Allah guda ɗaya mai rinjaye. Sai Allah sai Kamal Haidar ke cewa fama lam yatimma fahmu mas'alati al-wahidi, to matakan ba gama fahimta ba, a gama daga fahimtar mas'ala in ɗaya ba. Me ake nufi da ɗaya? La tatayassaru amaliyatu fahmi baqiyati ma'arif at-tauhid. Ba zai yiwu ba ya zama a cikin sauƙi a iya fahimtar sauran mas'aloli na tauhidi, ba zai yiwu ba. Fal khaliqiyatu wal ma'budiyatu wal raziqiyatu wa kullu al asma'i al husna allati waradat fil qur'ani yata'azzaru fahmuha ma'a idfari tilka al mas'ala. Dukkan siffofin Allah na fi'il, kamar halitta, kamar azartarwa, kamar matarwa, kamar ila akhiri, yana zai ba zai yi wa iya fahimtar su ba matakan arab kana daga sanin ainihin ma'anar wahid, me ake nufi da guda ɗaya, cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi shi ɗaya ne. A taƙaice muka ce Imam Ali alaihi salam lokacin da ya zo yana so ya bayanin Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koya mashi. A huɗu ba ta farko a cikin Nahjul Balagha, bayan ya yi shimfiɗa wanda a cikin shimfiɗan shi yake faɗi alladhi laysa li sifatihi haddun mahdud wala na'tun mawjud wala waqtun ma'dud wala ajalun mamdud. Wannan jiya na ta'biri bayan abin da muke so mu bari cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai da iyaka. Fatara al-khalaiqa bi qudratihi wa nashara ar-riyaha bi rahmatihi. Bayan fara ya magana akan yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci dukkan halittu ga baki ɗaya da kudura ɗin shi da ikon shi, sai ya fara ne awwaluddin ma'rifatu. Farkon addini shine ne sanin Allah, sanin shi. Wane ne shi? Allah. Farkon addini shine wa? Sanin shi. To ya ake sanin shi? Wa kamalu ma'rifatihi at-tasdiq bihi wa kamalu at-tasdiq bihi tauhidu. Lokacin da ya zo ne yana so ya bayanin tauhidi din, har sai ya kai inda yake cewa faman wasafa Allah subhanahu faqad karana. Duk wanda ya siffata Allah subhanahu wa ta'ala to hakika ya gwama shi. Wa man karanahu faqad sanna. Wanda ya gwama shi hakika ya biyunta shi. Wa man sannahu faqad jazza'a. Duk wanda ya biyunta Allah to ya yayyanka shi, ya sa shi juzi'i juzi'i, ya sa shi kashi kashi, ya sa shi yanki yanki. Wa man jazza'ahu faqad jahila. Duk wanda ya yayyanka Allah ya sa shi juzi'i juzi'i, to hakika ya jahilce shi. Asalin jahilcin daga nan ne, to hakika ya jahilce shi. Wa man jahilahu, to duk wanda ya jahilci Allah subhanahu wa ta'ala kuwa faqad ashara ilayhi, to hakika ya yi nuni zuwa gare shi, ya ce shine wannan. Faqad ashara ilayhi. Wa man ashara ilayhi, to duk wanda ko ya ishara ya zuwa ga Allah ya ce shine kaza, faqad hadda fi ma la budda, ya iyakance shi kenan. Ko ba lura ba? Wa man hadda faqad adda. Wanda kuma duk ya iyakance Allah to hakika yayi mai kenan, ya ƙirga shi. Wahid din shi da ma'ana adadi yake nufi. Wa man kala fima faqad zammana. Wanda duk ya ce a cikin me Allah yake to ya kunse shi. Ila akhirih. Kenan da muka dinga faɗi, muna ta faɗi akan cewa mafi muhimmanci daga cikin siffofin adadi shine me? Shine iyaka. Lokacin da kake cewa Allah subhanahu wataala guda ɗaya ne, kana nufin guda ɗaya na ma'anan adadi wanda yake na iya karɓan biyu, ko da a ce yanzu akwai biyun ko babu, da ma'anan agogon da kace ba na biyu gare shi. Saboda ne matukan ɗaya ba ta ƙare ba, za a samu zarafin biyu kenan. Ɗaya na da iyaka, shi yasa ya zama akwai me. An aka ana so a buga maka misali maddi, littafi ne wannan a ajiye, za ka ce wani littafi guda nawa ne? Ɗaya. In ka ɗauko wani littafi ka haɗa shi tare da shi sai su zama nawa? Biyu.
In ka ƙara wani a kan shi za su zama nawa? Uku. Amma an ka ajiye kowanne a gefen shi, za ka ce wannan nawa ne? Ɗaya. Wannan nawa ne? Ɗaya. To Allah subhanahu wa ta'ala da kace mashi ɗaya, kana nufin ɗaya da ma'ana raba littafan nan guda biyu? Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu, inda a ce littafin nan bai da iyaka, ya cika ko'ina, za a samu majal ɗin a samu na biyu? Kenan matuƙan Allah subhanahu wa ta'ala ma'anar ɗaya ita ce wanda bai da iyaka. Zai iya yiwuwa ya zama kenan an samu wani irin Allah? Wato bana so mu ce ko da a ce yanzu ba shi, zai yiwu ya karɓi ya samu? Me yasa ba zai yiwu ba? Saboda ba majal, ba sarari. Allah subhanahu wa ta'ala shine la mutanahi. Shi yasa Imam Ali alaihi salam ke cewa man addahu faqad abtala azaliyatahu, faqad abtala azala. Wanda duk ya ƙirga Allah ya iyakance shi, to ya bata ne, ya bata kasantuwa Allah subhanahu wata'ala azali. Domin me? Domin matakan yana da iyaka. Yana nufin me kenan? Yana nufin zai yiwu ya zama cewa a samu wani shi. Matakan zai yiwu a samu wani shi, yana nufin kenan bai